إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake haɗuwa a wannan shiri da muka farar da shi domin a tunasar da 'yan uwa bisa ga abin da yake cikin wannan wata mai albarka na hukunce-hukunce daban-daban, wanda kuma tawaga ko in ce ɗalibai wanda suke karatu a wannan jami'a mai albarka daga arewacin Najeriya, a wannan jami'a wadda take garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aljami'atul Islamiyya allati la yaghibu anha shams, suke yi domin amfana da 'yan uwa. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala amfana da mu. Kamar da muka saba, mukan gayyato malamanmu da kuma dakatira. A yau ma mun sake gayyato Dr. Yahya Maina, wanda shine shugaban ɗaliban Najeriya gaba ɗaya, kudu da arewa. Malam Yahya Maina, muna maka maraba da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya sosai.
To, kamar yadda muka sani cewa wato tafiya ta yi tafiya, lallai haƙiƙa an yi azumi 26, za mu tashi akan azumi 27. To, tunda kuwa sallah ta fara hararanmu, ta fara hangenmu, sai muga ya kamata yau kuma mu zo muku da shirye-shirye akan wato hukunce-hukunce na sallah. Saboda haka karan farko matsalar da za mu fara tattaunawa a Dr. Yahaya Maina shine da wani alama ne ko kuma da wani abu ne watan Ramadana yake fita a shiga watan Shawwal?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu da samun halartar wannan wata mai albarka a wannan shekarar kamar shekarun da suka gabata. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya, ya kuma haɗa mu da dukkan alkhairai da ke cikinsa. Sannan kuma ya ƙara mana tsawon rayuwa yadda za mu iya riskar wasu Ramadanoni masu zuwa. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda Dokta ya faɗa, Dr. Muhammad Thani, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Arewa da ke wannan jami'a ta Musulunci da ke nan garin Madina. Lalle watan Ramadana ya fara kawo ƙarshe, ya fara yi mana bankwana. Ya fara yi mana bankwana, wanda tambayar da malam ya mun akan da wace alama ko kuma ya ake tabbatar da ƙarewan watan Ramadan da kuma farawar watan Shawwal. Tunda da alama abubuwan da za mu yi magana a kansu suna da alaƙa da ranar sallah, ranar da ake murna ta cikan kwanakin watan Ramadan. Watan Shawwal yana tabbata ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ganin wata, ma'ana a ga jaririn wata ranar 29 ga watan Ramadan, ma'ana yammacin 29 ga watan Ramadan. Da zarar an ga jaririn wata ya kama a yamma, to lallai watan Shawwal ya kama kuma watan Ramadana ya ainihin ƙare. Ganin wata zai iya yiwuwa a ga wata adadi mai yawa, zai iya yiwuwa kuma ya zama adadi ne kaɗan. Abinda malamai suka tabbatar shine ganin watan Shawwal ana iya, ma'ana ana karɓan shaidan mutum biyu ne. Inda an samu mutum biyu adilai cikin musulmai suka tabbatar da cewa sun ga wata na Shawwal, to shikenan Ramadana ya ƙare, za a shiga watan Shawwal kenan. Saboda haka sai wani majibincin al'amarin musulmai sai ya sanar da al'umma baki ɗaya cewa lallai an ga wata. Saboda haka sai a ajiye azumi, washe gari a tashi da safiyar sallah. Wannan alama ta farko kenan. Alama ta biyu shine idan ba a ga watan ba ranar 29, ya zama an tashi da azumi na 30, ma'ana a ranar 30 ga watan Ramadan.
To wannan ana kai wannan azumin shi kenan an shiga watan Shawwal, malam.
Masha Allah.
Domin watan Ramadana da ma sauran watannin Allah gaba ɗaya babu watan da yake yin 30 da wani abu. Kowane wata mafi tsawonsa shine yi kwana 30. To da zarar an cika azumi 30, to wannan daren da zai zo shi kenan daren Shawwal ne. Washe gari sai ya zama sallah, ma'ana an fita daga watan Ramadan, sai a gode wa Allah, a yawaita girmama Allah Maɗaukin Sarki domin an samu an cika ainihin watan Ramadan. Wannan dai shine a taƙaice, malam.
Wato kenan, akramakallahu, ana tsammanin da wata a sallah a wannan shekara ya zama ran Lahadi kenan.
Na'am. To wannan Allahu ta'ala alam, babu wanda ya isa ya ce wata kafin ya tsaya, ba wanda ya isa ya ce ga ranar da zai tsaya. Shi yasa tun daga farko ko niyan azumi takan zama niyyar ka ne, ko ka yi niyan 29 ko 30, saboda babu wani tabbas. Hatta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake yi masa wahayi, fita ake yi a duba wata. Ranar 29 dole kowa ya fito a dudduba wata. In ba a gan shi ba sai a ciki ta 30. Shi yasa babu wanda zai iya cewa ran Lahadi za mu yi sallah ko kuma Litinin. Babu gaskiya.
To Allah saka da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Sa'an nan malam ya ambaci cewa waɗanda ake so su ga wata su ne mutum biyu zuwa ga abin da ya sama. To sai aka samu mutum ɗaya ya ga watan, kuma shi a yaƙininsa cewa watan ya gani. Shin za mu ajiye azumi mu hau idi saboda ganin watan mutum guda?
Shi game da ganin watan mutum ɗaya, malamai suna cewa ganin watan Ramadana, ma'ana ƙarshen Sha'ban kenan, ganin watan Ramadana shine ya halatta a karɓi shaidan mutum ɗaya. Domin ihtiyati shine a tashi da azumi. Wannan shine, saboda haka in mutum ɗaya ya ga wata, majibincin al'amarin musulmi wato shugaba zai iya karɓan shaidarsa ya sanar da musulmai duka a tashi da azumi. Amma sauran watanni 11 gaba ɗaya, cikin su har da Shawwal, ba a karɓan shaidar mutum ɗaya. Dole su zama biyu shine mafi ƙaranci. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Saboda haka dan mutum ɗaya ya ga wata, sarkin musulmi ba zai karɓi shaidarsa ba. Saboda haka dole a tashi da azumi washe gari. Kawai dai rigimar da malamai suke magana a kanta shine shi wanda ya gani ɗin ya samu tabbacin ya ga watan, me ya kamata yi? Wasu ce dole zai azumi tare da sauran musulmi, wasu ce a zai ajiye da karan kanshi amma ba zai bayyana ba, ba zai bayyana saɓaninsa ga jama'ar musulmi ba, sai dai shi ya sauke azuminsa shi shi kaɗai, sannan ya bari ranar da jama'ar musulmi gaba ɗaya za su yi idi sai ya yi idi tare da su. La'alla wannan kila shine mafi kusanci. Allahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi. To tunda mun ji wato abubuwan da watan Shawwal take kamawa da shi, wato watan idi kenan. To kai tsaye za mu tafi zuwa ga abubuwan da suke alaƙa da idi. A farko dai shi idin kansa, na biyu kuma abin da shafi zakatul fitr, wato zakan fidda kai. A karan farko kafin mu shiga wato hukunce-hukunce, ita zakatul fitr yaushe ne aka shar'anta ta? Sa'an nan me yasa aka kira ta zakatul fitr, alhali kuma kafin ta akwai wata zakka, zakatul mal? Ita me yasa aka keɓance ta da wannan suna aka kira ta zakatul fitr?
Na'am, alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya wajabta mana zakkar fidda kai, zakkar da ake ce ma zakkar fidda kai da Hausa, wanda aka fi saninta da zakatul fitr ko kuma sadaqatul fitr, ma'ana zakkar fidda kai, wanda kuma tana wajaba ne a ƙarshen watan Ramadan kamar yadda muka sani, ma'ana farkon watan Shawwal yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafi idi. Tambayar farko akan yaushe aka wajabta ta, an wajabta ta ne shekarar da aka wajabta azumi. Allah Maɗaukin Sarki da ya saukar da ayoyi ya wajabta mana azumi a watan Sha'ban na shekara ta biyu bayan hijira. A shekarar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa al'ummarsa a fitar da zakkar fidda kai. Wannan shine, saboda haka an shar'anta ta ita ma a shekara ta biyu bayan hijira. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zakkar fidda kai kusan sau tara kenan. Ya yi na shekara ta biyu, sannan kuma ya yi har zuwa na shekara ta 10. Ma'ana shekara 9 ya azumta, hakanan shekara 9 kuma yana fitar da zakkar fidda kai. Wannan shine a taƙaice.
To idan muka duba wajen abin da shafi ɓangaren suna ɗin, za mu ga cewa an kira ta zakatu alfitr.
Wato kaman zakka ce wanda ake yin ta saboda an yi azumi a kwanaki 30 ko kuma 30 ba ɗaya. To sai a ba da zakka saboda gode wa Allah a kan wannan abin da ya datar da mu, ya shiryar da mu, wato na yin azumi abin da ya shafi 30 ko kuma 30 ba ɗaya. Wa hadisi ya zo cewa tuhratan lissa'im ko kuma abin da ya shafi wa tu'matan lil masakin. Yawwa, cewa yana tsarkake abin da shafi wato wanda ya azumi. Wannan zakka din idan mutum ya bayar yana da muhimmanci, yadda malam zai mana bayani nan gaba. Sa'an nan kuma yana kuma zama abinci a wannan ranar. Bai dace a ce mutum yana bara ba, alhali kuma ga musulmai da yawa, ga masu kuɗi, ga masu miliyoyin kuɗi, a ce kuma an bar shi wai yana bara ko kuma ya wuni a wannan yinin da yunwa, alhali kuma ya yi kwana 30 ko 30 ba ɗaya yana azumi. To ya kamata yau shi ma ya musharaka da mu wajen abin da shafi murna da abin da shafi cin abinci wanda yake mai kyau. To wannan dai shine abin da malamai suka faɗi munasabanta. Shi yasa ake cewa zakatul badan, cewa zakatul badan, cewa zakka ce da ake wa jiki, yayin da ita kuma ɗaya zakka ana kiranta zakatul mal, wato ana tsarkake dukiya ne da wancan zakka ɗin, wannan kuma ana tsarkake abin da shafi jiki. To gafata malam, abin da shafi menene hikima? Me hikima? Ko da shike na ɗan fara tsokaci a kai, to amma dai na san akwai wasu ƙarin hikimomi ɗin. Me hikima na abin da shafi a shar'anta wannan zakka ɗin? Sannan kuma me hukuncinta? Shin wajibi ne, wajiba ce ko kuma sunna ce?
Na'am, zakatul fitr, kamar yadda ka fara bayani, hikima akan shar'anta ta ya zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayani akan hikimomin shar'anta ta. Daga ciki na farko da kawo, tuhratan lissa'im min al-lagwi war rafath, kamar yadda ya zo a hadisi. Ma'ana tsarkakewa ne ko kuma tsaftace azumin mutum ne daga abubuwan da mutum ya aikata wanda ba su dace da azumi ba. Wani lokaci mutum yakan samu suɓutar baki, zagi ko cin naman wani ko wasu abubuwa dai, ko jayayya da wani, wanda duka suna, ma'ana ba su dace da azumi ba. Idan mutum ya yi wannan zakkar fidda kai ɗin, sai ya zama ya ceci azuminsa daga waɗannan abubuwa, ya tsarkake kansa daga waɗannan abubuwa da ya aikata a cikin watan Ramadana. Sannan hikima ta biyu shine wanda ya zo a ƙarashin hadisin, wa tu'matan lil masakin, kuma ya zama abinci ne ga ainihin miskinai. Shi ma malam ka yi bayanin shi a ta'alikinka. Yana zama ma'ana wadata miskinai, talakawa wanda ba su da shi. Wannan rana, rana ta sallah, rana ce ta ci da sha, kowa ya zama ya ƙoshi, ya yi murna, ya yi farin ciki. Saboda haka sai Allah ya wajabta wannan zakkar saboda kowa ya fitar, wanda yake da shi ya fitar, sai ya zama wanda ba shi da shi kuma ya samu wannan abin da aka fitar ɗin, shi ma ya ci. Saboda haka sai ya zama kowa ya ƙoshi a wannan rana, an samu farin ciki da walwala kamar yadda yake. Sannan yana daga cikin hikima, hikima ta uku, gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da cika watan Ramadan. Wannan shine. Wannan ma malamai sun ambace shi, ma'ana kamar godiya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya baka dama ka samu halartan azumin watan Ramadan. Da yawa daga cikinmu sun ga azumin bara, ba su kawo bana sun gan shi ba. Wasu sun samu azumin amma ba su da lafiya, ba su samu suka yi ba. Wani yana da larura, bai samu ya yi azumin ba. Kai Allah ya azurta ka da lafiya da rai da lafiya, ka kawo wannan watan, ka azumce shi duka lafiya. To wannan sai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin godiyar da za ka yi a aikace shine fitar da wannan zakka ta fidda kai a ranar sallah. Wannan shine kaɗan daga cikin hikimomin da malamai suke ambata, malam, a wannan gaɓar.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, bayanai sun fito. Sai matsala ta gaba gafata. Wane ne wannan zakkan ta wajaba a kansa? Sannan kuma in ya zo zai bayar, wa zai bayar? Tunda mun san cewa zakatul mal an faɗi asnaf athamaniya, cewa akwai waɗansu nau'o'in mutane guda takwas da za a ba su. Shin ita ma zakkan fidda kai hakan ne?
Na'am, zakkan fidda kai tana wajaba akan dukkan musulmi. Wajibi ne akan dukkan musulmi, matuƙar musulmi ne, namiji ne ko mace ce, yaro ne ko babba ne, sannan ɗa ne Ko bawa ne, duka zakkar fidda kai ta wajaba a kan shi. Matukar ya kai ƙarshen Ramadan, ma'ana ya kai daren Idi, rana tana faɗawa a ranar da aka ga wata, to duk wanda ya kai wannan lokacin, ko da ya mutu bayan nan, to za a fitar masa da zakkar fidda kai, ta ainihin wajaba a kansa. Saboda haka dole ne hatta yara ƙanana za a fitar musu da zakkar fidda kai, wajibi ne. Kuma wanda zai fitar shine wanda yake ɗaukan ɗawainiyan ci da shan su. Ma'ana dai mutum zai fitar wa kanshi, ya fitar wa iyalansa, yadda matansa da 'ya'yansa, sannan akwai wasu ma da suke kansa kamar mahaifa ko wani abu makamancin haka, duka mutum zai wajibi ne a kan shi ya fitar musu da wannan zakka ta fidda kai ɗin. Wannan shine gaba ta farko. Abu na biyu, wasu malamai sun ce abin so ne ko mustahabbi ne ga yaron da ba a haifa ba, matuƙar an busa masa rai yana cikin mahaifiyarsa, ma'ana abin so ne shi ma a fitar masa da zakkar fidda kai, amma bai wajaba a kan shi ba tunda ba a haife shi ba. Matukar dai ya kai wata 4 da halittarsa a ciki, to wannan za a fitar masa da zakkar fidda kai, amma ba wajibi ba, mustahabbi ne, wanda an samu magabata suna yin haka cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma lalle su abin koyi ne a gare mu. Game da wanda za a bawa zakkar fidda kai, za a ba da ita ne ga fuqara wal masakin, ba kamar zakkar dukiya ba ce wanda Allah ya jero har kala kalan mutane guda takwas wanda za a ba su zakka. Ita wannan kawai ana ba tsuran talakawa ne da miskinai wanda ba su da ma'ana ba su da abinci na ajiyewa a ci yau da gobe da jibi. Saboda haka irin waɗannan ake ba wa zakkar fidda kai. Wannan shine a taƙaice.
Malam.
Na'am.
Zakatul mal.
Na'am.
Tana buƙatar nisabi. Sai dukiyanka ta kai nisabi, kuma sai an samu haulan haul. To amma ita wannan zakatul fitr da muke magana a kanta ba ta buƙatar nisabi. To kenan talaka zai iya fitarwa kenan. Matuƙar na da shi. Talaka zai iya fidda zakkan fidda kai. To talaka ya fitar, gafarta malam, sai kuma aka kawo masa shi ma, shin zai iya karɓa?
Na'am. Wannan zai kai mu da barin haɗa wata gaba da wannan gabar, malam, shine abin da ya shafi sharuɗan ita wannan zakkar ta fidda kai, domin suna cewa ita ba ta da wasu sharuɗa da yawa. Ba ta da wasu sharuɗa da yawa. An ka ɗauke sharuɗa dai na musulunci da sauransu, sharuɗanta wanda ita take ɓanta da su kawai suna cewa bayan musulunci shine ya zama mutum yana da abincinsa da zai ci na rana, na daren sallah da kuma wunin sallah. In dai kana da ƙari akan wannan, to za ka fitar da zakkar fidda kai. Ma'ana inda kana da abinci na kwana 2 ko kwana 3 daga lokacin da aka ga wata, to zakkar fidda kai ta wajaba a kanka. Amma idan ya zamana baka da wani abinci, ma'ana babu wani abincin da zai wadace ka daren sallah da wunin sallah, to wannan zakkar fidda kai bata wajaba a kanka ba. Sai dai mutum ya zauna ya jira a kawo masa. To amma idan ya zamana mutum shi ma yana da ɗan wadatarsa, ma'ana yana da na yau, yana da na gobe, za a iya bashi, kuma shi ma yana da daman zai iya fitarwa, ya halatta ya fitar. Ya halatta ya fitar, kuma ya halatta ya karɓi wancan ɗin. Babu wani laifi a cikin haka.
Sai 'yan uwa wanda suke masu aikin gwamnati.
Na'am.
Ka san su ba su da rumbu. Sannan kuma ba za ka je ka da ga wasu da store ba, amma dai suna da yi gadara da wannan albashin.
Na'am.
Da ana ba su da su je su sayo hatsi ko su sayo shinkafa ko Caroline ko dai koma dai mene wanda zai a ci na wannan watan gaba ɗaya. To sai ya zama gashi bayi da abin a ƙasa. To amma sai dai yana da ƙauna ko yana tabbacin cewa fa ƙarshen wata za a biya shi salarinsa. Kuma ita wato Idi ɗin ya zo ne farkon wata. Kamar ka ce 10 ga wata.
Na'am.
Ko kuma ka ce 5 ma ga wata. To shin zai iya, wajibi ne akan shi ya karɓi bashi domin ya ba da zakkan fidda kai, lura da cewa za a zo a biya shi yau zai samu salari?
To alhamdulillah, wannan shekarar dai gashi nan ma watan ya zo tare, malam.
Ya zo tare.
Kusan tare suke tafiya da shi watanmu na musulunci da kuma shi watan da ake yawan karɓan albashi a kan shi.
Alhamdulillah, bana galibi dai duk gwamnatoci na kirki dai na san za su biya albashi kafin sallah. To amma wannan halin da ka faɗa yana faruwa. Idan ya faru haka, ya halatta mutum inda yana da tabbacin zai samu wani kuɗinsa. Ma'ana dai ba a ƙirga shi cikin talakawa saboda wannan albashin da yake da shi ko saboda wannan kuɗi da yake da shi a ajiye ko a gurin ajiya ko a gurin bashi ko wani abu. Wani lokaci ma zai iya zuwa maka Asabar da Lahadi ne, malam, kana da kuɗin a banki, amma kila ba za ka iya ciro su ba. To duk yana faruwa. To wannan ya halatta mutum ya ranta sai ya yi, yana samu sai ya zo ya biya. Wannan shine.
To malam, kana magana akan sa'i sa'i. Menene sa'in nan ne kan? Me alaƙa, menene da damu auna shi, ko a ce a ba da misalin wani abu, ko kuma me gwargwadonsa? Wanda misali ko da ni a garinmu ba sa'i, na manta, na so a ce mun zo wannan shirin da sa'i a hannunmu saboda kowa da kowa ya gan shi. To amma gaskiya wa ma ansanihu illa shaitan. To amma dai malam insha Allah cikin bayanin sa zai bayani me sa'in nan.
Na'am, zakar fidda kai kamar yadda muka faɗa tana wajaba ne akan dukkan musulmi, yaro ko babba, mace ko namiji. Kuma abin da yake wajibi shine mutum ya shine abin da yake wajibi a fitar ga kowane mutum guda ɗaya shine sa'i guda ɗaya. Sa'i guda ɗaya kuma ma'auni ne, kwano ne na mudun nabi guda huɗu. Mudu kuma shine asalin abun awu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mudun na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko irin mudun girman sa ya zama daidai da na girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin shi ake auna guda huɗu. In an auna guda huɗu shine sa'i ɗaya, ma'ana kamar ka ce babban kwano ɗaya. Wannan shine sai ya zamana shine za a fitarwa kowane mutum guda ɗaya. Shi sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa kwatankwacinsa, ma'ana in ma ba a same shi a wani ba, domin akwai sa'i, malam, wanda yake tafiya da isnadinsa. Na ga ka gan shi a nan Madina.
Shi ne shi na so in zo da shi ma.
Yawwa, akwai sa'i mai isnadi wanda tun daga zamanin Annabi aka zo da shi har zuwa wannan lokacin, kuma yana nan. Kuma galibi ko mu na wuraren mu yawanci makera suna auna da irin shi ne sai su fitar da asalin sa'i na ainihin mutanen Madina. Wannan shine. To malamai suna cewa daidai wannan sa'in kamar cikin tafukan hannaye ne guda biyu.
Matsakaicin.
Yawwa, na mutumin da yake da matsakaicin tafukan hannaye. Domin wani za ka samu yana da manyan tafukan hannaye, Wani kuma yana da ƙananan tafukan hannaye, shi ma ban da shi.
To ban da shi. Shi ma ban da shi.
Mai tsaka-tsakiya dai kamar na ina ga mala ai daidai.
Gaskiya ne, za a ce ko kuma ni ne matsakaici ne malam.
To wa zai
To ala kulli hal dai malam ya mana bayani.
Kamar wannan shine sa'i. Saboda haka shine mudu. Mudu kenan, sai a auna shi kamar guda huɗu. Guda huɗu shine zai zama sa'i ɗaya. To wannan sai a bayar. In kuma akwai asali na makera da suka kera, wannan sai a yi. Akwai wata ƙadiyya, wani lokaci wasu suna share sama, wasu kuma su ce a ba a share sama.
Sai tudu.
Yawwa, ya danganta da yadda aka kera shi mudun ko shi sa'in. In an kera shi cewa daidai da sa'in yana cika ne banda tozan, wannan sai ake goge saman, babu laifi.
Galibi banda tozon suke yi.
Yawwa, banda tozon suke yi, ma'ana kamar cikin ruwa ne, kamar da ruwa suke auna shi. Yawwa. Amma idan ya zamana an yi shi ne da he da tozon zai zama daidai da mudun nabi, to sai ya zama ba za a shafe tozon ba. Wannan shi ne. Na yi wannan bayani ne saboda na ga mutane suna yawan tambaya akan wannan matsalar. Na'am.
A cikin bayanan da malam ya yi cewa a mudun nabi ko kuma sa'i sa'i, in mun fahimci bayanan da kyau da ga cewa kenan abin da ake ba da shi na zakan fidda kai ba abu ne wanda yake na ruwa ba, abin da ake aunawa ne. Dole zama abin da ake auna, tunda ana maganin sa'i ne, tunda da abu ne na ruwa, ruwa ake bayarwa, da yi magana irin silita da makamantansu. Amma tunda ake magana akan sa'i ko mudun nabi, to mun san cewa mudawa ake yi, aunawa ake yi. To gafarta malam, tunda ka ce abin da ake aunawa ne bisa ga bayanin ka cewa abin da ake aunawa ne ko ake mudawa, to wa'yansu irin abubuwa ne cikin abin da ake aunawan ake ba da zakka, kuma duk wani abin da ake aunawa za a ba da zakansa kenan, har ƙasa tunda ana auna shi ma da ba da zakka ko?
Malam, malam. Na'am, abubuwan da ake aunawa, kamar yadda malaman fiqh suke cewa ghalibu qutil balad. Ya zama mafi rinjayen abincin da ake amfani da shi a gari. Wannan shine abin da ake auna. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Ibn Abbas, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkar fidda kai ne sa'an min tamrin aw sha'irin Au aqit wa ma ashbah dhalik, yani abubuwan da suke su ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam abincin mutanen Madina. Ma'ana ya wajabta zakkan fidda kai sa'i ne na dabino ko sa'i ne na sha'ir, wato alkama, ko na cukwi ko wani abu makamancin haka. Wannan shine. Saboda haka abin da malaman fiqh suka ce, duk abin da ya zama shine abinci a gari, ma'ana shine abinci mafi yawa a gari, to da shi ake amfani, shi ake bayarwa. Kamar wani guri za ka ga an fi cin masara, sai a auna masara. Wani guri an fi cin misali gero, sai a ba da gero. Wani guri shinkafa, kamar yanzu mafi yawan biranenmu za ka ga yawanci shinkafa ita ce abinci. Shi za a yi da rana, shi za a tuƙa da daddare a yi tuwo, duka za ka ga shi ne. To wannan ya kamata mutum wanda yake da irin wannan society bai kamata kuma sai lokaci ya yi ba ya je ya auno hatsi ko ya je ya auno dawa ko wani abu wanda ya ga shi ya fi araha ya zo ya bayar. Sai ya nemo shinkafa ya zo ya bayar. Na'am, wannan shine.
To malam, Allah saka da alkhairi. Kusan masailin sun zo kusa da ƙarshe, amma ba zan ƙara da akan wannan matsala ɗin shine idan ya zamo wato nau'o'in abubuwan da ake ci a wannan garin ya zo cikin nassin hadisin zakkan fidda kai, domin Annabi cewa ce sa'an min tamrin aw sa'an min aqitin aw sa'an min abin nan, min sha'irin, yawa diya ambaci irin abubuwa din. To sai malamai suka ce to an bayar ne misali akan sauran abubuwan ci. To sai malamai suke cewa in dai ya zamo akwai irin wannan abun da ya zo cikin hadisin kuma ya shahara ana cin sa a rayu a wannan garin, to abin da ya fi, ba na nufin ka ba da wancan din bai ba ne ba, abin da ya fi shine ka ba da wannan wanda ya zo cikin nassin cikin hadisin. Yawa, eh. To sai dai kuma akwai abin da shi kuma nassin ya zo cikin nassin hadisi, sai dai kuma yanzu mutane ba sa cin sa. Shi ne suka ce kamar sha'ir. Sha'ir yanzu suka ce ya zama abincin dabbobi.
Gaskiya.
Saboda haka ba za ka fitar da sha'ir ba. Dole dai abin nan hukunce hukunce suna juyawa ne da abin da shafi da illolin su, yawa, da kuma yadda zamani ke caccanzawa. To kai tsaye malam, za mu karkare shirin da tambaya da take yawan faruwa, shine shin ya halatta in ba da kuɗi a madadin wato wannan hatsin? Tunda ka san kuɗi na da sauƙin sarrafawa. Yanzu nan je sai abin da nake so, amma shi kuma hatsi sai an je an dafa, an yi kaza, an yi kaza, zai ci lokaci. Kamar dai sauƙin bayarwan ma ga mai bayarwa kuɗin zai fi, sauƙin sarrafawa ma ga wanda aka bashi shi ma duk zai fi. To shin ya halatta a ba da kuɗi?
Wannan matsala ce da tun da can malamai da yawa sun yi saɓani a kanta, ko a mazhabobi guda huɗu da ake bi malam, mazhabar Hanafiya suna saɓa wa sauran mazhabobi akan cewa ya halatta fitar da kima, ma'ana ba da kuɗi a madadin abinci. Amma dai magana mafi inganci wacce malamai da yawa suke kanta, wannan shine baya halatta ba da kuɗi. Abin da yake wajibi shine ba da abinci, domin zakka ce ta abinci. Kuma kamar yadda muka ambata hikimomi, daga cikin hikimomi shine wadata mutane da abinci a wannan rana. Saboda haka abin da ya kamata shine a ba da ainihin a ba da abinci, duba abincin da aka fi ci sai a bayar. Wannan shine abin da ya fi.
Yau in kuma kana so dole sai ka ba da kuɗin, to sai ka ba da abincin kamar da Annabi ya ce a bayar, sai ka ɗauko kuɗin kuma sai ka ba da, sai ka haɗa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kasancewar lokaci ya ja, ko mu shiga hukunci akan idi ne mana?
Akwai dai gabar da ina ga muka manta.
Ok, akwai wani gaba?
Abin nan.
Yawa.
Lokacin zakkar fidda kai ko?
Lokaci.
Eh, ba mu ambaci lokaci ba ina.
Ishara zuwa kansa shi yasa ban yi mutum.
Yawwa, wannan shine game da lokaci. Wajibcin ta dai tana wajaba daga ainihin ganin wata, ma'ana da zarar magariba ta yi na ƙarshen watan Ramadana, an ga wata, za a shiga Shawwal, to daga lokacin take wajaba har zuwa lokacin da kusan fitar, kusan lokacin da za a fita sallar Idi. Lokacin fitar da ita kuma sun ce ya kasu kashi biyu. Akwai lokacin da yake da falala, kuma wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shine ya zama daga ketowan alfijir ne na ranar Idi zuwa lokacin da za a fita sallar Idi zuwa musalla. Wannan lokacin shine aka fi so, kuma shine ya zama a asalin lokacinta. Sai dai akwai lokacin da kuma ya halatta a ba da ita, shine suka ce kafin ranar Idi da kwana ɗaya ko biyu. Wannan ruwaito Abdullahi dan Umar, wanda yana cikin wanda suka ruwaito hadisan zakatul fitr da yawa, Ya kasance yana yin haka, kuma har ma ya ce sahabbai da yawa suna yin haka, su fitar da zakkar fidda kai kafin ƙarewar Ramadan da kwana 1 ko kwana 2. Saboda haka sai su bayar. Saboda haka malamai suka ce wannan ma ya halatta, musamman a irin wannan zamanin wasu nau'uka na abinci, malam, suna buƙatar lokaci. Yanzu ka bai mutum masara, zai wuya safiyar Idi ka bai mutum masara ya amfanu da ita a wannan wuni, domin yana buƙatar sirfe, yana buƙatar busa, yana buƙatar a je niƙa da sauransu. To amma in masara za ka fitar ka bayar washe garin Idi ko kwana 2 kafin Idi, to kaga mutum zai sarrafa wannan abin, yauwa, ba kamar shinkafa ba. Shinkafa kuma in dai a cashe take, za ka ga a safiyan za ka bayar, a lokacin mutum zai je ya ɗora ya ci abinci. Wannan shine. To duba dai irin waɗannan masalih ɗin suna da kyau, shi yasa malamai suka wassa a wannan abin, suka ce lalle ya halatta a ba da ita kafin ranar Idin da kwana 1 ko 2, amma ba abin da ya nisa da haka ba. Wannan shine.
Amma dai mafi ingancin lokacinta shine ranar sallah.
Shine ranar sallah, ranar sallah daga ketowar alfijir, ma'ana safiyar Idi, zuwa lokacin da za a fita sallar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka haka ya ta ba da zakkar fidda kansa. Wannan shine abin da ya fi.
Yawwa, to 'yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin ni kaina Muhammad Sani Abu Ibrahim da kuma bakon shirin, wato shine Dr. Yahaya Maina Saleh, da kuma wanda ya ɗauki wannan wato shiri ɗin shine Yusuf Muhammad Ibrahim daga jihar Bauchi. Muke muku fatan alkhairi, kuma a biyo mu domin ci gaba da wannan shiri. Za mu tattauna insha Allah akan abin da shafi Idi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.